Sau ɗaya aka taɓa yin daren Lailatul Qadri, sannan kuma ba za a sake yin daren Lailatul Qadri ba. Allah subhanahu wataala yana cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Anzalna kuma fi'ilul madi ne. Wannan magana da mutane suke faɗa ko kuma wasu suke cewa ba wanda zai faɗe shi sai wanda ya zama ya sa son zuciyar shi wajen fassara Alƙur'ani, ko kuma wanda ya ɗan samu ruɗewa a wajen fassarawa, ko kuma wanda daman jahili ne, bai san lugar Larabci ba kuma bai san siyaki na Alƙur'ani ba. Saboda babu inda Allah subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani ya ce daren Lailatul Qadri an yi shi ne kuma ba za a sake yin shi ba. Ayar farko na Suratul Qadri, inda Allah subhanahu wataala yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadri. Shi wannan anzalna yana magana ne akan abin da aka saukar, wato shine Alƙur'ani. Wannan damiri ɗin nahu anzalnahu, wannan hu ɗin yana magana ne akan Alƙur'ani wanda aka saukar da shi a daren Lailatul Qadri. Da haka fi'ilil madi na anzalna yana magana ne akan Alƙur'ani da aka saukar, ba akan daren Lailatul Qadri ɗin ba. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, ma'ana inna anzalna qur'ana fi Lailatul Qadri, mu lallai mu muka saukar da Alƙur'ani a Lailatul Qadri. Inda haka zai ƙara fitar maka da maganan wadi shine Allah subhanahu wataala a gaba yake cewa tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha. Nan a wajen mala'ikatu kuma sai amfani da me? Fi'ilul mudari, wato mala'iku suna sassauka. Bai ma ce suna sauka ba, wato suna sassauka. Bayan ya zama abu ne wanda ake yin shi a lokacinsa, sannan kuma ana maimaita shi. Kamar yadda kuka sani, fi'ilul mudari yana ba da ma'ana ne akan abin da za a yi nan gaba ko kuma abin da ake yi. Don haka da ya zo da sigan kuma sai ya zo a sigan takriri, wato abin ana maimaita shi, ana maimaita shi. Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sassauka, sai aka ce wa ruhu, a da ruhi, sai aka ce fiha, wato fi Lailatul Qadri, a Lailatul Qadri. Don haka babu inda Allah subhanahu wataala ya ce Lailatul Qadri an yi shi ne ba za a sake shi ba. Inda haka zai ƙara fitan maka wazi, Allah subhanahu wataala yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, sai ce inna kunna munzilin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Wato Qur'ani subhanahu wataala Allah ya saukar da shi ne a lailatin mubaraka, a wani dare mai albarka. A nan ne Allah subhanahu wataala ya saukar da Alqur'ani, ya ce fiha yufraqu kullu amrin hakim. Da haka yufraqu shi ma fi'il mudari ne wanda yake nuna cewa abu ne wanda ake maimaita shi, wato a wannan dare din Allah subhanahu wataala yake ya hukunta kowane al'amura, yake hukunta, yufraqu kullu amrin hakim. Dan haka abu ne wanda yake maimaitawa da nassin Alqur'ani. Dan haka babu inda Allah subhanahu wataala ya nuna cewa daren Lailatul Qadr an yi shi ne kuma ba za a sake yin shi ba. Fi'il madin da ake amfani da shi na cewa daren Lailatul Qadr an yi shi yana magana ne akan Qur'ani da aka saukar a Lailatul Qadr. Kamar yanzu ne ka ce an yi ruwan sama ranar Juma'a, wannan yana cewa ruwan saman ne aka yi ranar Juma'a, ko kuma na zo gidan Shamsu ranar Juma'a, wato kai ne ka zo gidan Shamsu ranar Juma'a, don haka ka riga ka zo, wannan shine fi'ilul madi. Amma kuma gidan Shamsu ranar Juma'a da gidan Shamsu yana nan, wato ba shi ne ake magana akan an yi shi a baya ba, kai ne wanda ka aikata zuwa din a ɓangaren fa'ili kenan. Don haka fi'il madin ne yana magana ne akan Alƙur'ani da aka saukar a Lailatul Qadri, ba yana magana ne akan Lailatul Qadri shine aka yi shi ba kuma aka ga aka gama. Saboda a gaba Allah subhanahu wataala ya nuna cewa mala'iku suna sassauka a cikin wannan daren. Da a ce an yi shi ne, ba zai ce mala'iku suna sassauka ba, zai ce mala'iku sun sauka, amma sai ya ce tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna sassauka. Ahmad Salisu Shamardari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.